Kamar yaya?
Kin san wace ce ita? Suhana rayuwa ta ce. Sannan ina mai tabbatar miki da cewa idan kika ƙara ɗaga hannu kika mare ta, sai na taka ki da mota. Wannan shine hukuncin da zan miki. Ke haƙuri Suhana, inda a ce na san haka zan kasance, da ban tilasta miki kin biyo ni kin zo kin haɗu da wannan ballagazar ba.
Muhaji. Dama ashe zaka iya nuna ma wata mace soyayya irin wannan ba ni ba. Akan wannan zaka ɗaga hannu kamar ni? Da mai tafi ni da har zaka ɗaga hannu kamar ni akan wannan?
Bata lokaci ne lissafo abubuwan da tafi ki, dan ko na faɗa miki ba za ki taɓa fahimta ba.
Wallahi Muhaji, ka tattaro rigiman da ya fi ƙarfinka da kai har ita. Sai na nuna maka wace ce ni wallahi.
Ina son ki kawo da idonki a kanta. Idan har kika sake taɓa ta, sai na tarwatsa rayuwarki. Mu je Suhana.
Muhaji!
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Ke haƙuri Suhana, a sanadiyya ta aka mare ki. In ba dan dalili na ba, babu yadda za a yi ta ganki har ta ɗaga hannu ma ta mare ki.
Ban ga laifinta ba, saboda na san tana matuƙar ƙaunar ka. Me yasa wai ba za ka ƙyale ni ka koma wajenta ba, saboda ta fi cancanta da kai?
San da take min bashi da wani fa'ida tun da ni ba na santa.
Soyayyarta tana da muhimmanci, za ta iya sadaukar da komai ta a kanka. Sannan za ta iya yin komai don ka a raba ta da kai. Me kake nema a so bayan wannan, Muhaj?
Idan baki manta ba Suhana, na taɓa sanar da ke sharaɗina, wanda nake so ita kaɗai nake so na bawa kulawa.
Wannan ba wani sharaɗi ba ne, kuskure ne da wasa da dama. Kai da kake da wacce take son ka, me yasa ba za ka bata dama ba, tunda ta damu da kai?
Suhana, kada ki amfani da abin da ya faru, ki nemi hanyar da za ki zille wa soyayyata. Ki sani cewa ba zan taɓa rabuwa da ke ba.
Na san nan gaba idan ka gaji da ɓata kanka lokaci, za ka gane duk abin da nake gaya maka shine gaskiya.
Soyayyar ki ita kaɗai ce gaskiya a wurina Suhana. Idan duk gaskiyar da za ki gaya min in dai ba akan soyayyar ki ba ce, to ba za ta taɓa samun guri a gurina ba.
So sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi, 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 so sanadi, so sanadi.
Hello?
Kin samu Anisa kin ji halin da take ciki kuwa?
Ban same ta ba, amma yayata ta zo ba da daɗewa ba.
Me ta ce?
Ba ta fito kai tsaye ta gaya min abin da ke damun Anisa ba. Amma dai na fahimci Anisa ta gaji da zuwa wannan ma'aikatar taku. Kamar ba ta son koyon aiki a wurinku.
Ba haka ba ne. Anisa tana matuƙar son ta yi aiki tare da mu fiye da yadda sauran ɗaliban da ake turo mana.
In dai abin da Suhana ta gaya min gaskiya ne, to gaskiya Anisa ta canza ra'ayinta. Anti Suhana, wai na ce har yanzu Anisa bata warke ba ne?
Ta samu sauƙi, me kika gani?
Fadil ne ya ce min wai har yanzu bata koma aiki ba.
Ta samu sauƙi. Sai dai kawai ta zauna ne ta ɗan huta tukunna kafin ta samu lokaci ta koma.
To amma ai ya kamata ta yi reporting a office saboda kar a zo yi supervision a gabata nan.
To shi Fadil ɗin naki ba yana nan ba? Idan aka zo sai ya submitting ɗinta.
To, zan gaya masa.
A'a, kar ki gaya mishi. Ki ƙyale shi, ita da kanta idan ta samu lokaci kin ga ta koma.
To shikenan. Yawwa, Anti Sana. Kika ce wai zan aikata wani laifi. Wani laifi ne?
Baki aikata ba, amma dai kina dab da aikatawa. Na san yayanki yana gida ko? Bai fita aiki ba saboda na ga motar shi a waje.
Eh, bai tashi ba, yana nan.
To kar ki gaya masa na zo gidan nan.
To, dama wannan ne laifin da kike cewa kar na aikata?
Eh mana.
To amma na ga Yaya Muhajj ba shi da wani abin da yake so wanda ya wuce ya ga in kin zo guri ya ga ya tarbe ki da kyau.
Ai dalilin hakan ne yasa na ce kar ki gaya mai, saboda ba na son ya sha wahala wajen tarairayata.
To wani wahala zai sha? Bayan duk wani abin da Yaya Muhajj yake, na san cewa da ya san kin zo cikin gidan nan kuma me yake zai bar shi ya zo gurin ki.
Ni kuma ba ni da wani buri da ya wuce kwanta ya bacci cikin kwanciyar hankali, saboda ba na buƙatar ya zo yana tarairayata don ya sha wahala.
Ba lallai ta ci gaba da zuwa ma'aikatar ku ba.
To shikenan, wannan dai ra'ayinta ne. Mu dama mun damu da rashin zuwanta ne saboda muna tunanin cewa har yanzu bata ji sauƙi ba. Amma in dai komai lafiya, shikenan.
Sana, da Allah idan muka ɗan yi gaba kaɗan, ki samu wuri ki ɗan jira ni.
Me za mu yi?
Eh, ina son zan shiga ne, yanzun nan zan fito, ki jira ni. Ki ɗan faka wurin.
Mama tana can tana jira na, kada ka tsaye da ita.
Tun da muka taho, ko so ɗaya fa ba su kira ki ba. Suna can suna hira ita da ummansu. Kina ji? Just 5 minutes please. Haba cousin. Yanzu nan zan fito.
So sanadi gani ciki zaune.
Checkers custard na da saukin damawa. Sanya Checkers ɗinki cikin kwano, sai ki zuba ruwa ki dama shi, sai ki zuba tafasasshen ruwanki a kai har yayi kauri. Checkers custard sumul yake, gashi ƙamshinsa na jan hankali.
Wallahi Hajiya, na gaji, yaran nan ba dawowa za su yi ba. Kawai ki sa direba ya kai ni gida in je in huta.
Hai, yanzu Hajiya muna zaune muna hirar mu muna jin daɗi. Ki yi haƙuri ki jira zuwa anjima, in ba su dawo ba sai in mishi magana ya je ya miƙa ki.
Amma dai kam sun daɗe wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannun ku fa.
Yawwa.
Wai ina Suhana?
A'a.
Kamar ya ina Suhana? Ya za ku fita tare kuma ka dawo ka ce mana ina Suhana? Ai kai za mu tambaya tana ina.
Ni mun je wani plaza da ita, na ce ta ɗan jira ni a waje zan shiga, ko da na fito sai na zo na tarar ba ta nan ta tafi, na ɗauka ma gida ta dawo.
To mu dai dama yanzu nan muke magana ku da Hajiya, tana cewa kun daɗe ba ku dawo ba, tana so ta koma gida.
To amma Suhana ina ta je ta tsaya haka?
To wataƙila ta haɗu da cunkoso ne akan hanya. A ɗan jira ta a bata lokaci kaɗan za ta ƙaraso.
Ni dai ba zan jira ta ba. Ni dai ba zan jira ta ba. Kai in ka ɗauko motanka ka zo ka kai ni gida. Hajiya, wallahi baƙi zan yi. In suka zo suka samu bana nan ba za su ji daɗi ba wallahi.
Ke dai sai kin tafin kawai.
To wallahi ba haka ba ne Hajiya.
To shikenan.
Na mu wuce. Ina ƙara godiya.
Kai.
Ina ƙara godiya, Allah ya ƙara arziki.
Amin, na gode.
Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara yalwan arziki.
Amin, to shikenan Hajiya, ki gaida gida.
To Hajiya, na gode fa.
Eh. Ki gaida gida.
Na gode.
Mami, bari na je na dawo.
Allah kiyaye, to sai ka dawo.
Yawwa, yawwa. Hajiya, Allah ya bar zumunci.
Kai, dan Allah Hajiya ka tuma ki daina wannan abin.
Mun gode, Allah ya ƙara buɗi. Abin ne Hajiya yana min daɗi sosai wallahi.
Haba, haba. Ki zauna kina ta faman godiya irin wannan, ai duk abin da aka yi muku ɗaya ne da mu da ku.
Anisa,
Na'am Fadil.
daga ina kike haka?
Na ɗan je gidan wata ƙawata ne nan kusa ba nisa.
A'a Anisa, daga wata ma'aikatar kike. Yaushe kika canza wajen attachment ba mu sani ba? Wani laifi muka yi miki kika bar ma'aikatan mu?
Ba haka ba ne Fadil, ban guje ku ba.
Anisa, Abubuwa da yawa sun faru wanda na kasa gane dalilin faruwarsu. Da idan muka tashi aiki ni ne nake ɗaukar ki in kai ki gida. Kika zo kika ce ba kya so. Kin ce mana baki da lafiya. Kika daina zuwa wajen aiki. Kika daina kira na a waya. Kuma ko na kira ki a waya bana samun ki. Yanzu kwatsam kuma na zo gidanku na tadda ke kin dawo daga wata ma'aikatar. Wani laifi muka yi miki?
Babu komai. Ba na so ka ɗauki duka wa'annan abubuwan da wasu manufa na daban.
Dole in ɗauke su da wata manufa Anisa, saboda akwai manufar. Haka kawai babu dalili ba za ki daina zuwa ma'aikatar mu haka kawai ba.
Dama ina so na kira ka na faɗa maka.
Me za ki faɗa min?
Na faɗa maka na koma da aiki a Water Board. A nan yanzu zan ci gaba da attachment ɗina.
To mu me muka miki da kika bar wajen mu kika koma can?
Babu wani abin da kuka min. Kawai dai ina so in koyi abubuwa daban-daban, yadda idan na koyi fanni daban-daban na ayyuka zai taimake ni.
Anisa, baki saba yin ƙarya ba. Me kike ƙoƙarin ɓoye min? Da Allah ki faɗa min gaskiya. Me yasa kika bar ma'aikatar mu?
So sanadi wani ya rushe shirina, na shiga ɗari akan so na rasa kaina.
Mawat, anya ba matsala kuka samu da yarinyar nan da kuka fita ba? Ta ya za a yi ku fita tare kuma ku dawo daban-daban?
Wallahi umma, ba wani matsalar da muka samu da ita, hasali ma da muka fita a motar ta muka fita, kuma ita ce ma ta tuka mu muka je inda za mu je.
To watakila ko ta wuce gida, tunda har ka ga bata zo ta ɗauke ni ba.
Eh to ni ma abin da nake zato kenan, maybe wani gurin ta biya ko kuma ta wuce gida din.
To, Mawat, kai ne babba, ka dinga haƙuri. Ita yarinya ce a ƙasanka, kuma mata 'yan rarrashi ne, musamman a maganan soyayya ko aure. Ka lallaɓa ta ka rarrashe ta, sai ka ga komai balantana ita kan ma in tana son abu tana so, in ba ta so ba ta so.
Haka ne umma, ina ƙoƙarin na lallashe ta akan duk wani al'amari da ya shafe ni da ni da ita.
To, Allah dai ya ba ku sa'a. Allah ya wuce muku gaba.
Shikenan umma, insha Allah dama addu'an ku muke buƙata.
Kullum muna yi wallahi, kullum ita muke yi. Allah ya kau da matsaloli, Allah ya sa a yi muna cikin rayayyu. Dan kana naka ne Allah na nashi.
Amin umma, Allah ya saka.
Salamu alaikum.
Wace gaskiyar kake so in faɗa maka, Fadil? So kake in gaya maka cewa na kamu da soyayya wanda ba zan taɓa mallakarsa ba? Ko kuma so kake in faɗa maka na rasa soyayya ta tun kafin in same ta? Fadil, ina so duk sanda na tashi in ganka, amma kaddara ta ce in yi nesa da kai. Wata wacce tafi da sa'a ta riga ta same ka, wata wacce kuma ba zan iya raba ta da burin rayuwarta ba, wacce wacce take da kusanci da ni, wadda ba zan iya shiga tsakaninku ba. Wannan ne abin da kake so ka sani?
Me zan gani haka?
Mutum ai alhamdulillah tunda kin ƙaraso, ai sai ki zo ki zauna mai magana. Ba wani abu ne na tashin hankali.
Ai malam, ganin ka a gidan nan ma tashin hankali na wajena.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Hello?
Jikina ya bani duk inda kike kina kusa da ni.
Jikina ya bani duk inda kake to tabbas kana kusa da ni. Faisal, kana ina ne?
Na so miki bazata ne. Sai gashi na zo ban tarar da ke ba. Kin ga na yi wa kaina bazata kenan.
Wow, kana ina yanzu?
Ina nan farfajiyar gidanku inda muka saba haɗuwa.
Ina hanyar dawowa gida, ka jira ni yanzu nan zan ƙaraso.
Kinga Suhana, kada ki matsa kanki. Ki tsaya ki gama abin da kike a tsanake. Idan ma baki dawo ba, to zan dawo wani lokacin.
Ba ni da wani lokaci fiye da sanda na same ka, Faisal. Yau gashi ka zo wajena, don haka yanzu ne kawai lokaci na.
To shikenan.
Kar ka tafi, ka jira ni yanzu nan in iso.
Zan jira ki. Sai kin dawo.
To shikenan.
A'a.
Kaga yarinyar nan fa bata dawo ba. Ba motar ta a cikin gidan nan.
To ni ma dai ne mamaki ko wani gurin ta biya oho.
To Allah sa alkhairi ko?
A'a. Faisal ko?
Tabbas, ko shakka babu, ni ne.
Ina ji lokacin da muka yi haɗuwar mu ta ƙarshe da kai, na yi maka gargaɗin cewa kada na sake ganin ka a gidan nan.
Ni ma kuma idan ban manta ba, na faɗa maka cewa muddin ina raye, ni da Suhana, to tabbas zan zo gidan nan kuma babu abin da zai raba ni da ita.
Idan har kana raye dai, dan kai ne kake rayuwa a gaban mutuwa, me yasa kake wasa da rayuwarka?
Kai.
To ai rayuwa, mutuwa duk ba a hannun mu take ba. Har waye kai da kake tunanin za ka iya tantance rayuwa ta ko kuma mutuwa ta?
Ni kaina ban ce na san lokacin da wani zai mutu ba, amma idan na ga kana wasa ko kana ƙoƙarin afkawa rami, sai na riƙa tausaya maka saboda na san cewa ka doshi lokacin mutuwa.
A cikin soyayyata babu mutuwa a ciki, domin ni babu abin da nake gani sai tarin furanni masu kyawun launi.
Bari mu gani ko akwai furanni, ta yiwu ni ne ban gani ba.
Kai, wai me haka ne? Me yasa zaka dinga biye masa? Wani irin abu kuke haka ne?
Umma, baki ji me yake gaya min ba? Nan fa gidanmu ne. Waye shi zai shigo mana gida ba tare da izinin mu ba, sannan zai riƙa kallo na yana gaya min maganan banza?
Faisal, dan Allah, dan Allah kai haƙuri ka zo ka tafi kaji? Dan Allah kaji?
Bravo Master.
So sannadi ƙaunar ki ta ɗimauta na hobi zo ki daina ja da baya baya.
Ni ban zama gurin da babu tsafta, shi yasa nake ta ja da baya-baya.
Taho Ke ce kaɗai a mata, domin kwana aminta ke ki zama malamata. Na gane can a baya na uzuri na yau karanta. Nazari akan kina fahimta, zan fi so gare ni ke ki zama amarya. Na samu makaranta ta wacce zan shige ta, na ilimi cikinta, inda da malamata.
Lallai kana kira cikin kufai da babu kowa, idan ruwan sama ya zuba lallai kiyaye tsawa. Na riga na samu mai maruha, kai tsaya maza ka ja da baya baya. Mai kyan zuwa na gani, na fi da gwani tunini, so ne ya haɗe da jini, mai kyawun halin a gani. Idan hali ya zama da bambanci zama da tsanani, muni da kyau da bambanci da damina da rani. Sannadi na san ka yaɗi mauta, zuciya mazo ka daina ja da baya.
Kuskure na zan yi gyara na fahimta, sun guje wa duk hanyar da kin sane ta. In zan kauce a hanya ke ce za ki saita, ko da ibada ta domin ta zama da tsafta. Ki taimaka a gurin ki zan karanta addinina, na bar kuran da na yi a baya.
Ga 'yar shawara ta ni, in za ka fahimce ni, ka daina kusanto ni, tsaya daga nan mani, ka je ka yi gyaran hali kana da rauni. Tun daga hadisi awwal har na ashirin sani, Rabbana zai gafara gare mu in muka yi laifi tuba muka yi musanya.
Astagfirullah na tuba, ka